Me kace?
وقالوا ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Wato sai suka ce, yace da su, wato ku shiga Misra insha Allah kuna amintattu.
ورفع أبويه على العرش.
Sai ya ɗaukaka mahaifansa wato akan gadon sarauta.
وخروا له سجدا.
Sai suka faɗi wato duka, sai suka mishi gaisuwa, wato irin gaisuwa irin nasu na wancan zamani. Falamma ja'a islam, lokacin da musulunci ya zo, nusikat hadhihi fi'la, sai aka shafe irin wancan gaisuwa. Yanzu ba a yi. Yanzu in kana kan in ka zo ka samu mutane suna tsaye, kai kana tsaye, kai da ka samu mutane suna zaune, kai zaka gaishe su zuwa musulunci. Ina fata an gane. Idan kana tafiya a mota, kai zaka gaishe da mutanen da suke zaune. Sai dai mutanen da suke zaune majalisi, manzon Allah ya yi laifi abu guda biyar, dokoki in mutum ya haɗa. Ku mata da kuke fitowa saboda zafi ku zauna a gindin bishiya, ko ake cewa dandali, ko ake kira majalisa, ko kuma maza da suke zaunawa ko a teburi a wani wuri a kujera, duk wanda ya wuce fa a ce kai ka ga barayi gwamnati, Allah tsine musu, kuɗin musu ka sata. To wannan laifi ne, ba a yin wannan. Ko kuma duk matar da sun zo wucewa, ah, waye wanda take wucewa da hijabi fa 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 fa, kai wanda take hijabin ƙarya take yi, fasika, laifi ne wannan. Ina fata an gane. Ha, waɗannan matan sun leko, ita ba ta zuwa islamiyya, wata ta leko sai ta ce waye wancan islamiyya, ai islamiyya take zuwa.
والذين يرمون المحصنات المؤمنات.
Allah ya ce waɗanda suke jifan mata mumine masu imani masu tsoron Allah, suke jifan su da laƙuba da mummunan kalma.
والذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات.
Wanda suke jifan mata waɗanda suka kasance ka
لعنوا في الدنيا والآخرة.
Allah ya ce Allah ya tsine musu a duniya
ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce wato suna da azaba mai girma saboda an jefi Nana Aisha da irin wannan kalma.